Eagle 24, garkuwar al'umma.
Assalamu alaikum masu kallo da sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Tubalin Gina Arziki, inda za mu dinga kawo muku abubuwan da suka shafi harkokin kasuwanci da yadda mutum zai dogara da kansa, da kuma yadda ƙananu da manyan 'yan kasuwa za su samu dabaru na a zamanance da tsare-tsaren da za su bi ta yadda kasuwancin su ba zai samu naƙaso ba. Wannan shiri shiri ne da mata iyayenmu za su amfana, matasa maza da mata za su amfana, sannan kuma masu ƙananun sana'o'i da kuma manya su ma za su amfana. Ku bibiye mu a wannan shiri, domin wannan shiri na tabbata za ku ji daɗin shi, kuma zai kawo muku abubuwa mabambanta da kuma ta yadda mutum zai dogara da kansa. Ku dakace mu.
Gabatar muku da Eagle 24. Eagle 24 gidan talabijin da rediyo na farko a arewacin Najeriya da ya fara watsa shirye-shiryensa ta yanar gizo. Shirye-shirye da suka hada da al'adu da gargajiya, kundin tarihi, kaɗe-kaɗe, wasannin gargajiya, labarai, gine-ginen tarihi da sauransu. Eagle 24 daga arewacin Najeriya ya zuwa duniya baki ɗaya. Eagle 24, garkuwar al'umma.
Ina ma, ina ma a ce gobe ka turo a ɗaura mana aure da ƙarfe 9 daidai. Na san da kun ja kusan cewa Excellency ne da El Abuja yake magana. Abin da nake buƙata shine ku kasance tare da Eagle 24 TV domin samun damar kallon sinki-sinkin abubuwan ƙayatarwa da burgewa, tun daga nishaɗi da sauran abubuwan da zuciya take buƙata. Eagle 24,
garkuwar al'umma.
Barkanmu da dawowa a cikin shirinmu na Tubalin Gina Arziki, inda ni Ummi Idris Usman Kasaita nake jagoranta. A tare da ni yau akwai babban bako, wato Malam Muhammad Adamu Muhammad, inda zai mana fashin baki a ɓangaren harkokin kasuwanci, da yake shi haziki ne kuma ya karanci abin, wato ya yi makaranta a Bayero University ta ɓangaren banking and finance, sannan kuma CMC su ma sun san da zaman shi. Ya kasance da gwani ne shi a ɓangaren kasuwanci, tun da sun yaye sama da ɗalibai, ko in ce yara matasa 1,500 a Kaduna. Sannan kuma yana da certificate na harkokin kasuwanci da yawa. Kada in cika ku da zance, bara in haɗa ku da shi kai tsaye. Malam Muhammad, salamu alaikum.
Masu kallonmu da sauraronmu, muna yi muku marhaban da zuwa cikin wannan shirin namu mai albarka mai sunan Ginin Tubalin Arziki, wanda gidan talabijin da rediyo na Eagle TV Online suka ɗauki nauyin kawo muku kai tsaye domin wayar da kan matasa, musamman al'ummar da suke jin Hausa a nahiyar Afirka da kuma sassan duniya baki ɗaya. Shi dai wannan shiri shiri ne wanda aka shirya shi domin wayar da kan al'umma akan gudanar da kasuwanci na zamani, tattalin arziki, harkokin al'amura na yau da kullum, da kuma jan hankali akan gwamnati da masu ruwa da tsaki domin ba da tallafi musamman akan abin da ya shafi samar da aikin yi, ci gaban al'umma, mata da matasa, ɗorewan tattalin arziki da kuma al'amuran da suka shafi harkokin tsaro na ƙasa baki ɗaya. Kowa ya sani cewa ginshiƙin al'umma su ne matasa, kuma ginshiƙin kowace ƙasa su ne ƙanana da matsakaitun sana'o'i, wanda al'umma suka fi dogaro da shi domin samar da aikin yi ga ɗaiɗaikun al'umma da kuma jimillarta baki ɗaya. Wanda shi samar da wannan ayyukan yi a cikin ƙasa shine yake kawar da ma'ana rashin tsaro a cikin ƙasa da kuma kawo zaman lafiya da yalwar arziki a cikin al'umma. Wannan shiri dai an shirya shi ne domin Taimakawa matasanmu, musamman mata da maza waɗanda suke gudanar da harkokin kasuwanci ko kuma suke shirin za su shiga, ko kuma ɗalibai da suke makaranta tun daga matakin sakandare har zuwa jami'a, wanda kullum su ne babban ƙalubale suke samu a rayuwa, wanda idan bayan an gama makaranta babu aikin yi kuma babu makoma. So wannan shiri ya shirya tsaf domin kawo muku dabaru da kuma masana akan yadda za a tafiyar da harkokin rayuwa a kuma samar da aikin yi na dogaro da kai da kuma sama wasu ma aikin yi. Ala ayyi halin dai, dukkanin ƙasashen duniya sun dogara ne akan ƙanana da matsakaitun sana'o'i. In muka ce kamar India, China, Bangladesh, Pakistan da sauransu, mafi akasarin al'ummarsu, kai hatta ma uwa uba ita America, sun dogara ne akan ƙanana da matsakaitun sana'o'i domin samar da aikin yi. Haka zalika Najeriya ma ba bar mu a baya ba. Matasa mata da maza kullum suna ƙoƙari domin ganin cewa sun tsaya da kafansu ko kuma sun ba wa kansu ayyukan yi da kuma sauran 'yan uwa ko al'ummar da suke tare da su a cikin wannan community. Amma kullum sana'o'i da suke yi yakan zo da tasgaro ko yakan samu ƙalubale daban-daban, kama daga rushewan kasuwancin a cikin shekaru 1 zuwa 3 farko, rashin sanin ina ma aka dosa, ko kuma kaga cewa an daɗe ana kasuwancin babu ci gaba, ko kuma kaga cewa ana yin kasuwancin amma babu wani kyakkyawan tsari na gudanar da shi kasuwancin, wanda yake shi ne zaka ga ummul aba'isan ba a samun ci gaba. Haka zalika shirin zai ƙara duba da irin rawan da gwamnati ya kamata ta taka wajen taimaka waɗannan ƙanana da matsakaicin sana'o'i da kuma matasanmu wajen samar da aikin yi. Kamar yadda muke faɗa, babu wata gwamnati a duniya da take da ƙarfi da za ta iya samar da aikin yi ga ɗumbin al'umma matasa, ciki har da gwamnatin Najeriya. Aiki yana samuwa ne kaɗai ta hanyar dogaro da ƙanana da matsakaitun sana'o'i. To wannan shiri zai duba da irin gudumawa da kuma rawa da gwamnati take takawa a matakai guda uku, na tarayya da na jiha da na local government, ko kuma rawan da ya kamata ta taka. Bangare na gaba da muke son mu mayar da hankali akan shi wannan shiri shine ɓangaren masu ruwa da tsaki. In muka ce ɓangaren masu ruwa da tsaki, muna nufin manya-manyan kamfanonuwa, sarakuna, iyayen ƙasa, masu kuɗin mu, attajirai, malamai, limamai da ma dukkanin wasu masu ruwa da tsaki. Muga cewa ta yaya ya kamata a ba matasa dama su shigo a dama da su a harkar tattalin arziki, su samar da sana'o'i wanda wannan sana'o'in zai haifar da wadatattun ayyukan yi a cikin ƙasarmu da ma sauran jihohinmu baki ɗaya, wanda hakan shine muke fatan zai kawo zaman lafiya na dindindin, inda za a yaƙi harkoki na rashin tsaro da dama wanda sun addabi al'umma a cikin wannan ƙasa tamu mai albarka. Haka zalika su kansu matasan za mu koma ta ɓangaren su mu ga cewa yaya tunaninsu yake akan irin sana'o'in da suke yi. Shin yaya suka ɗauki wannan sana'ar? Sun ɗauke ta ne kawai idan ban samu aikin gwamnati ba bara in fara, alabashi na samu aikin gwamnati in watsar, ko kuwa sun ɗauki wannan sana'an a wata madogara wanda yake zan samu arziki a kansa? Wannan dalilin ya sa muka ba shirin suna Ginin Tubalin Arziki. Mai sauraro a gidan talabijin da kuma rediyo, muna mai ƙara tabbatar maka da cewa komai ƙanƙantar sana'a, idan ka riƙe ta hannu biyu, za ta iya zama silan yin arzikinka, kuma za ka samu arziki a cikinta, za ka samu ɗaukaka, za ka samu nasarori, kuma za ka samu dukkanin alkhairan da ya kamata ka samu. Haka zalika wannan sana'an zai iya samar da aikin yi ga cikin anguwanninmu da kuma sauran lokunanmu da muke da su. Haka zalika muna za mu ƙara duba ƙalubale da muke fuskanta, musamman mutanen da suke zuwa makaranta su gama. Wasu sun gama sakandare ƙarama, wasu sun gama sakandare babba, wasu sun gama polytechnic, wasu sun gama FCE, wasu sun gama jami'a, kai wasu ma suna da digiri guda biyu. Amma babban abin takaici sai ka ga mai digiri ɗaya, mai NCE, diploma, HND, digiri biyu, wai yana zaune yana jiran honorable ya sama mishi aiki, ko ya raba takardunsa ya dawo gida ya zauna. So ya dan uwa mai sauraro ko mai kallon wannan shiri, ke yar uwa mai sauraro ko mai kallon wannan shirin, wannan shirin zai gaya miki cewa wancan digirin naki ba zai iya baki aikin yi ba a halin da ake ciki na tattalin arziki a yanzu. Amma za mu iya yin amfani da abin da kika karanta domin mu sarrafa shi ki samar da aikin yi a cikin unguwanninku. Akalla wannan shirin zai yana da sana'o'i daban-daban da zai ringa ɗaukowa a duk sati, yana yin maudu'i a kai domin wayar da kan al'umma su ga cewa yadda za a yi a samar da shi. Kuma haka zalika shirin yana zai ƙara duba a ɓangaren matasa, shine akwai abin da Muke cewa canja tunanin matasa. Za mu yi iya bakin mu ga cewa mun canja tunanin matasa akan dogaro da a ba su aikin gwamnati ko kuma suna jiran wani ya ba su aikin gwamnati, su kuma su sama kansu aiki. Mai sauraro, ina mai tabbatar maka ko shekaran ka nawa a rayuwar duniya, wannan shirin naka ne, kuma za ka iya sauraron shi, kuma bai fi ƙarfinka ba. Sannan kuma za mu yi amfani da wannan damar da muke da ita domin canja tunaninka, mu ga cewa ka dogara da kanka, ka samar da aikin yi, kuma ka ba al'umma aikin yi, sannan kuma ka taimaka wajen ci gaban tattalin arziki ta hanyar ƙarfafa ƙarfin naira da kuma fitar da kayayyakin da kake sarrafawa waje. Haka zalika, wannan shirin zai ƙara duba da hukumomi na gwamnati waɗanda suke a haƙƙo wajen samar da ci gaba ko kuma tallafawa ƙanana da matsakaitun sana'o'i su ga cewa sun ci gaba. Za mu gayyato su a cikin wannan shirin su gaya mana wani irin rawa suke takawa, a ina ne ofisoshinsu yake, wani irin dama suke da shi, sannan wani irin tallafi suke ba wa ƙanana da matsakaitun sana'o'i domin su ga waɗannan sana'o'i sun ci gaba kuma sun tsaya a kansu. Mai sauraro, na san mutane da dama ba su san irin maƙudan biliyoyin naira da gwamnati take warewa akan ci gaban matasa da kuma mata ba, musamman wajen ci gaban sana'o'i. Amma rashin sani ko rashin sanin inda za a samu bayanai wanda za su taimaka domin a amfana da irin waɗannan program ɗin ya sa mutane ba sa iya samar su ko kuma su je su amfana da su. Wannan dalilin ya sa za mu ringa gayyato su lokaci zuwa lokaci cikin wannan zaure namu mai albarka. Muna kawo su suna gaya mana inda ofisoshinsu yake da abubuwan da suke da nambobin wayansu ko email address ɗinsu ko kuma website ɗinsu, wanda matasanmu za su amfana sosai. Haka zalika, wannan shirin ba zai kasa a gwiwa ba, zai tabbatar da cewa sashi na social media mun bashi kulawa. Mai sauraro, hajiya da Alhaji, muna mai ƙara tabbatar muku da cewa wannan ɓangare da kuke kallo na social media akwai arziki a cikinsa sosai, ɗumbin arziki, wanda yake idan muka fara kawo masana suna mana bayanai filla-filla, za mu gane cewa da waya da data ba a yi ta kawai don ka shiga TikTok ko ka shiga Instagram ka kalli hotuna ko ka shiga Facebook ka ga hoton labarin siyasa ba. An yi su ne domin ka yi amfani da wannan damar ka samu aikin yi. Mai sauraro, ina mai ƙara tabbatar maka da cewa muna da dabaru sama da ba zan faɗi adadinsu ba, amma dai masu ɗumbin yawa ne, wanda suke ko ka je ofis ko baka je ofis ba, ko kin je ofis ko baki je ofis ba, kina kwance a gida za ki iya amfani da irin waɗannan dabarun da muke da su domin sama wa kanki aikin yi da kuma kuɗin shiga, wanda ta hanyar haka ne kaɗai za mu kuɓutar da kanmu daga matsaloli na tsaro da kuma matsaloli na talauci. A yau Najeriya tana da al'umma ɗaiɗaiku aƙalla miliyan 220 da ɗoriya, 226 da wani abu. Wannan su ne abin da ƙididdiga ya nuna cewa suna rayuwa a Najeriya. Mai sauraro, ina mai ƙara tabbatar maka da cewa yawan al'ummarmu yawan arzikinmu. Tunda muna da ɗimbin al'umma, to ya kamata al'ummarmu su kasance arziki ne a gare mu. Ka tsaya mu duba da ni da kai da sauran al'umma da masana da za mu kawo, menene abubuwa da yake addaban cikin al'ummominmu ko unguwanninmu, ko kuma matsaloli wanda suke idan ka same su kai za ka iya samo da solution, ma'ana maslaha ko ka kawo waraka na wannan matsalar da yake damun mutane, wanda kai kuma ta hanyar haka ne za ka sama kanka aikin yi, ka samu kuɗin shiga, sannan kuma ka samu aikin yi. Mai sauraro, yana daga cikin abubuwan da yake cimma wannan al'umma ta mutu a ƙwarya shine mace-macen aure. Shin mai sauraro zai ce meye alaƙar mutuwar aure da kuma wannan shiri? Wannan shiri shine mun kira shi da suna Ginin Tubalin Arziki, ba don komai ba saboda duk wani abu da zaka je ka dawo ya ta'allaka ne akan arziki ko kuma talauci. Idan akwai wadataccen arziki a cikin al'umma, to za a samu al'umma mai cike da ɗimbin farin ciki da kuma tarin tasiri da kuma albarka a cikinta. Haka zalika, idan al'umma ta kasance mai talauci, to za a samu fitintunu da masifu iri-iri a cikin wannan al'umma. To mu kuma Najeriya, Allah albarkace mu da tarin al'umma, to ya kamata mu yi amfani da wannan al'umma tamu mu sama kanmu kuɗi. Mutuwan aure yana daga cikin abubuwan da yake cimma al'umma to a ƙwarya a wannan sashi namu, musamman na arewacin Najeriya da kuma mafi akasarin ƙasashen da suke magana Hausa. To amma wannan shirin zai duba da me yasa. So ɗaya daga cikin dalilin da yasa shine karanci na rashin tattalin ƙarfin tattalin arziki, shine magana na talauci ko kuma na rashin sana'a ko na rashin aikin yi. Mai sauraro, wannan shirin ba yana nufin cewa kowace mace sai ta fita ta je ta yi sana'a a ofis ko a kasuwa ba, a'a. Amma muna da yaƙinin cewa in bayanan da za mu bayar ko ilimin da za mu bayar a wannan shiri Zai sa mace tana kwance a ɗakinta ta yi sana'a ba tare da ta yi ma'amala da maza ko ta keta shari'a Musulunci ba, kuma ta samu kuɗi ta taimaki mijinta ta kuma taimaki iyalanta. Wannan dalilin ya sa za mu rage mutuwan aure sanadiyan wannan shirin da dama a cikinsa. Kuma mai sauraro, ina mai tabbatar maka da cewa masana da za su ringa shigowa wannan zauren wallahi suna da ɗimbin yawa, kuma za a amfana da iliminsu domin ƙwararru ne. Idan aka ce ƙwararre, mutumin da hukuma ta tantance shi ta ba shi lasisi na yayi irin waɗannan abubuwan da muke yanzu, su ne mafi akasarin abubuwan da za mu kawo, ko kuma hukumomi na gwamnati wanda suke a haƙu na su yi samar da ci gaba a cikin wannan ƙasa. Za mu ringa kawo su wannan zauren suna gaya mana wani irin guduma suke, kuma me za a amfana da su, kuma me da me muke da su a ofis wanda idan mutanen mu sun je za su amfana. Uwa uba masu ruwa da tsaki, sarakuna, attajirai, masu mulki, masu arziki, masu ilimi wanda babu ruwansu da mutane, za mu ta shigo da su wannan zaure domin mu ga cewa an amfana da irin baiwan da Allah ya yi musu. Wannan nake ganin cewa wannan shiri bai kamata a ce ya tsaya a iyakai da ka samu ba ko kuma ke da kika ji ba. Idan kin ji, sai ki gaya mutum 10 ko 20 ko 30. Ta hanyar haka ne burinmu zai cika na samar da al'umma mai tsafta da yalwar arziki da mu zaman lafiya da kuma ci gaba mai ɗorewa a cikin wannan ƙasa tamu mai albarka, Najeriya. Kar ku mance, za ku iya kallon wannan shirin a dandalin sashen Eagle 24 da yake YouTube, ko kuma online gidan rediyo na YouTube, wanda yake insha Allah zai ringa zuwa muku a duk sati ranar Laraba, domin sanin al'amuran da suke tattare da ku, ko kuma rawar da gwamnati take takawa a kanku, ko kuma hanyar da za ka yi ka kuɓutar da kanka daga zaman kashe wando ko zaman layi ko zaman lissafa motocin da suka wuce, ko kuma abu ya faru a unguwarku a zo a tambaye ka, ai kana zaune a wajen, ka zo ka gaya mana me ya faru, ko hukuma ta kira ka ta ce ai kai dan unguwa ne kuma ba abin da kake, saboda haka ka san komai, kai baka shiga ba, kai baka ɗauka ba, kuma kai baka san da suka ɗauka ba, ma zo a barka da dogon bayani a cikin takarda a wajen hukumar 'yan sanda. So wannan shirin namu ne, naku ne, nasu ne, kuma na kowa da kowa ne. Kuma muna fatan al'umma da take jin Hausa a kaf nahiyar Afirka za ta yi amfani da wannan dama ta amfana da wannan shiri domin kawar da talauci da kuma yaƙi da zaman banza da kuma yaƙi da rashin tsaro a cikin ƙasarmu mai albarka da sauran ƙasashen da muke maƙwabtaka da su, ko kuma ƙasashen da suke magana da yarukan Hausa. Hajiya Ummi, kin ji takaitaccen bayani akan shi wannan program da muka shirya, kuma insha Allah za mu yi. Ban sani ba ko kina da abin da za ki ce.
Gaskiya Malam Muhammad, ni nake da abin cewa, domin shirin nan gaskiya zai kayatar, ko in ce ya kayatar da ni, kuma mutane na tabbata za su amfana, domin shiri ne mai kyau. Mutum zai dogara da kanshi ba tare da ya jira gwamnati ta mai ba. Su ma gwamnatin da masu ruwa da tsaki da sarakuna, na tabbata in suka ga al'umma sun ba da goyon bayan suna sana'o'i, su ma za su taimaka a ta idda ya dace. Kuma insha Allahu, kamar da yadda Malam Muhammad ka faɗa, da za a dinga shigo da gwamnati ciki da kuma masu ruwa da tsaki a ciki, za mu yi murna. Kuma mutane kuma ku kasance da mu a kowane sati a cikin gidan nan namu mai albarka, wato Eagle 24 TV, da za mu dinga kawo muku wannan shiri duk sati insha Allahu. Malam Muhammad, kaiwa masu kallon mu sallama.
Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum a karo na biyu. Kamar yadda muka gaya muku, wannan shiri ne da aka shirya shi domin ku al'ummar mu, kuma mun zaɓi wannan shirin ne kasance da harshen Hausa ba don komai ba. A yanzu zancen da nake muku, Hausa ita ce yaren da aka fi kowace yare yi a nahiyar Afirka. Ita ce yare wacce tafi yawan al'umma kuma wanda aka fi yinta a nahiyar Afirka. Sannan an ka dawo Najeriya kuma, ɓangaren arewacin Najeriya, mu muka fi kowa yawan al'umma, kuma mu muka fi kowa yawan irin waɗannan matsaloli da muka lissafa. So duk abin da za mu yi a wannan shiri, insha Allah za mu yi shi da Hausa domin amfanar ku, ko masu saurare da kuma masu kallon mu. Fatan mu dai ilimin da ake samu da bayanan da ake samu a tabbatar an yi amfani da su. Sannan kuma za mu ci gaba da karɓan tambayoyinku ko shawarwarinku akan shirin domin mu ƙara inganta shirin da kuma sanin me muke yi, abubuwan da muke yi ana jin daɗi ko kuma ba a jin daɗinsa. Sannan kuma mu samu ƙwarin gwiwa na gyare-gyare akan abubuwan da suka kamata. Mu dai burinmu al'ummarmu ta kasance mai tsafta, mai ƙarfin tattalin arziki, mai kuma samun samar da aikin yi a cikin al'ummarta. Wannan shiri naku ne, Namu ne kuma na kowa da kowa ne. Saboda haka daga yau muke buƙatar mutane su ci gaba da saurara duk mako, kuma su ci gaba da tallata shirin domin sauran al'ummar mu su amfana. Mu yi saurari lafiya, sai Allah ya kai mu wani makon mai zuwa.
Ina ma, ina ma a ce gobe ka turo a ɗaura mana aure da ƙarfe 9 daidai. Na san da kun ja kusan cewa Excellency ne da El Abuja yake magana. Abin da nake buƙata shine ku kasance tare da Eagle 24 TV domin samun damar kallon sinki-sinkin abubuwan ƙayatarwa da burgewa, tun daga nishaɗi da sauran abubuwan da zuciya take buƙata. Eagle 24,
garkuwar al'umma.
Rahi kenan.
Gabatar muku da Eagle 24. Eagle 24 gidan talabijin da rediyo na farko arewacin Najeriya da ya fara watsa shirye-shiryensa ta yanar gizo. Shirye-shirye da suka hada da al'adu da gargajiya, kundin tarihi, kaɗe-kaɗe, wasannin gargajiya, labarai, gine-ginen tarihi da sauransu. Eagle 24 daga arewacin Najeriya ya zuwa duniya baki ɗaya. Eagle 24, garkuwar al'umma.
Masha Allah. To, Malam Muhammad kenan ya yi bayanin sa kuma ya yi muku sallama, wanda kwararre ne kuma masani a harkokin kasuwanci, wato wanda shugaba ne a Guarantee Influence Company na shinkafar Guarantee Rice wanda suke, insha Allah. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
Eagle 24, garkuwar al'umma.